Apple sun saki AirTag. Wannan abu ne da ake amfani da shi gurin yin tracking. Idan har baka san da ake tracking na abubuwa ba ko searching na wayoyi da sauransu, da wuya ka san wannan abu da ake sayar da shi dala 25. Abu mafi muhimmanci, menene AirTag da kuma amfanin shi? Kamin nan mu je cikin bidiyon namu kai tsaye, ina roƙon duk wani wanda bai danna mana subscribe ba ya yi ƙoƙari ya danna mana subscribe da kuma yi like na bidiyon nan, sai mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye. So AirTag abu ne wanda ake amfani da shi gurin tracking, ɗan ƙarami gashi nan haka fari, zaka iya sa shi a jaka ko a posa ko a key holder, ta inda idan abun ka ya ɓata wayannan ko key ɗin, zaka iya tracking nashi cikin sauƙi. Menene girman wannan AirTag da ake magana a kai? So wannan AirTag ɗin yana da faɗin 1.26 inches, sannan kuma abu ne yake fari ta bayan shi wanda ke plastic, sannan kuma ta gaban shi akwai stencil, ƙarfe ne wanda yake ban shi. So zaka iya buɗe shi, in ka juya shi ta gefen dama, a kasan shi zaka samu akwai batir wanda zaka iya canja shi bayan shekara. Batir in yana da matsayin zai ɗauke bayan shekara, ba za ka yi caji ba, sai dai kawai idan batir in ya mutu ka ɗauko wata ka sata a baya, sannan ka kulle ta ci gaba da aikinta. Haka wannan AirTag in take aiki cikin sauƙi. Akwai speaker a ciki, akwai Bluetooth, sannan kuma akwai chip na Apple wanda suke kiran shi da U1. Sannan idan ka duba yadda za ka yi connecting nashi, abu ne mai sauƙi daga kan iPhone 6s zuwa duka sabbin iPhone. Za ka buɗe shi daga gefe, a take za ta buɗe. Kada ka manta ka yi liking ka kuma yi subscribing, sai mu ci gaba da cikin bidiyon nan. So idan ka yi connecting nashi, zai tambaye ka options, me kake so ka sa, key ne ko menene, duka sai ka sa key ka ba suna. So amma abu mafi daɗin shine bare aiki da wayoyin Android ba. Idan kana aiki da wayar Android, wannan abu bare maka aiki ba. Abun da ke buƙata, dole sai kana da wayar iPhone. So daga nan kai sai abun da ka yi bayan ga AirTag naka, ka yi connecting nashi, ka bashi suna, za ka yi linking nashi da Find My Device daga kan Apple naka, sannan duka zai nuna maka location na duk wani abun ka da kai connecting. Misali, idan ka sa key naka ne, za ka kalla zai nuna maka inda key in yake, ko da key in yana kusa da kai. Idan yana kusa da kai, za ka iya sa shi ya play na sound. Abun akwai speaker a jikinsa kamar yadda muka faɗa. Idan ya play na sound, za ka iya gane inda yake, sannan kuma za ka iya zuwa ka ɗauke shi idan abun yana kusa da kai. Idan kuma abun baya kusa da kai, shi ma akwai hanyoyi da dama da za ka bi. Misali yanzu idan kana da key, sannan ka ɗan ajiye key inda nisa, maybe misali yanzu kamar yadda muke kallo, idan tana kusa da kai yanzu, abun da yake 30 feet ko zuwa 40 feet, za ka iya tracking nashi kai tsaye, za ka gan shi daga kan 1 feet zuwa 30 ko 40 feet, zai iya nuna maka abun yana kusa da kai, sannan kuma zai iya baka direction. Misali kamar yadda kake kallo yanzu, zai iya maka lissafi, gashi nan yana 8 feet, har idan ka iso kusa da shi zai ce maka kana dab inda abun yake, shine zai rubuta maka "here" a kasa, ma'ana ka iso gurin. Za ka iya saka abun ya yi kuka daga ka danna wannan wurin speaker na kasa, za ka dan sa shi ya dan yi kara kaɗan domin kawai ka gane inda yake cikin sauƙi. So akwai hanyoyi da dama kamar da na fara faɗa wurin gane abubuwanka. Misali idan a jikin key ka sa ko key in ka wurgar ko wani abu makamanci haka, so duka ko da ka bar shi da nisa ko da ka ajiye shi a wani guri ka yi tafiya ka, akwai hanyoyi da dama da za ka iya gane su. Hanya ta fari shine abun yana iya ba da network ma sauran iPhone da suke gurin. Idan kai kayi nisa da wayarka, zai ba da signal da wani iPhone da yake kusa zai iya ɗauka, sannan iPhone can kuma zai sharing nashi zuwa kan maps, wanda kai kuma za a yi locating naka, a gaya maka gashi. Daga kan maps za ka iya ganin location da naka yake. Idan har a inda ka bar shi akwai mai iPhone, misali yanzu idan ka ɗauki iPhone da yake kusa, akwai iPhone naka yana offline, zai iya linking naka da wani iPhone da yake kusa, ya baka information, ya ba iPhone information na ga abun da kake nema, sannan kuma kai da kanka zaka iya locking nashi kuma a lost mode, ka sashi a lost mode, wanda idan har mutum ya gane zai iya sanar da kai. Idan mutum ya yi searching nashi daga kan iPhone, ko da ba nashi ba ne, idan ya yi searching kai sai abun zai iya bashi cewa ga me shi, sannan kuma zai iya bashi access to yayi contacting na mutum, ya gane wannan abu na wane ne da sauransu. Android zai iya taimakawa gurin gane a AirTag idan ya bata cikin sauƙi ta using da Find My Device ko kuma wani abu makamanci haka. So iya idan ka yi connecting da NFC naka, zai iya linking naka. Sannan kuma wannan abu akwai water resistant a cikinsa, zai iya shiga ruwa na tsawon mita 1 ba tare da ya ɓace ba. So kaga ko da key naka ne ta faɗi a ruwa, inda yi ruwan bai mai zurfi ba ne, za ka iya gani. So sannan kuma akwai concern na cewa mutane za su iya tracking na wayansu da sauransu. Idan har AirTag naka ya tafi da wani yayi nisa aka kasa ganewa, wannan AirTag in akwai matakai da za a dakatar da su, domin an fahimci cewa kana so ka yi tracking na location na wani ne. So misali haka yanzu idan ya yi beeping aka gane cewa ka yi tracking na wani ne, kwamfuta da kansa zai iya ganewa. So idan har da iPhone mutum yake amfani da shi, zai iya fahimta a wani ya sa AirTag a nashi don ya bi shi. Amma idan da Android Ne bare iya gane wannan abu ba. So wannan shine a taƙaice bayani. Ku danna subscribe, ku kuma yi like na bidiyon nan. Za mu ci gaba da kawo muku bayanai akan Apple devices a cikin wannan channel ɗin.